Yanda za ka ba ma wayanka tsaro. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahiru Idris Kadage. A yau na kawo mana wata hanya ce wanda za ka yi ba ma wayanka tsaro da wani application wanda zan aje ma link ɗin shi a ƙasan description, sai ka shiga kai downloading, ka biyo ni yanda za ka yi setting shi application ɗin, ka seta time da pin da komai da komai. A ɗan uwa, shi wannan application ɗin, duk lokacin da wani ya karɓa wato wayanka, bayan ya ga lokacin da ka sa wannan pin ɗin, so ko ya karɓa zai shiga wani application ɗin idan dai har ka riga ka kulle application ɗin, so ko kuma wani folder makamancin haka. Idan dai ya karɓa ya sa pin ɗin da kaka sa, to ba zai yiwu ba, saboda kai za ka dinga amfani da time ɗin agogonka ne na wayarka. So idan dai har time ya canza, ka ga ko ya sa wannan time a wannan pin ɗin da ka sa a baya, ba zai yiwu ba. So yan uwa, wannan bidiyon yana tunanin zai taimaka mana saboda ba ma son ana shige-shige mana a cikin waya. Amma idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna min subscribe, ka danna min alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yadda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. Na gode, don haka kawai mu fara aikin. So bayan ka yi downloading ɗin shi application ɗin da za mu shiga, so sai mu je mu nemo shi application ɗin mai suna Ultra Lock. So yan uwa, ga shi, wannan shine application namu da za mu yi aiki a kansa. So kana shiga ya kawo kan nan, sai ka ɗan jira. Idan ya kawo ka, yana tambayan ka ne za ka sa pin guda huɗu. So ni yanzu zan yi misali da 123. So saboda da shi ne za ka shiga application ɗin shiga na farko, sai ka danna wannan arrow, sai ka maimaita kai confirming. Gashi nan yadda kake gani, 123, sai ka danna done. So kana danna OK, a nan duk application ɗin da baka so ana shige-shige a kan shi, za ka danna shi, wato ka kulle shi kenan kamar yadda kake gani. So wayannan duka ina kukkulle su. So kana yin haka, yanzu misali bari mu nemo WhatsApp namu, shi ma sai mu bi mu kulle shi kamar yadda kake gani. So yanzu wannan shine WhatsApp namu, za mu kulle su, ga su nan guda biyu kamar haka. To bayan ka yi haka, ka riga ka gama abin da ya kamata, sai ka je ka yi setting. So wannan ɗigo-ɗigon a gefen ka na dama shi za ka danna, sai ka zaɓi wato setting na farko. Idan ka shiga setting na farko kamar yadda kake gani ɗan uwa, a wannan alamar na farko yanda aka sa lock type ɗin nan shine za ka shiga don ka seta. Idan kana son mai wato pin ne ko kuma pattern ne, sai ka zaɓa. So mu za mu yi amfani da wato hours and minute pin. So shine kawai za ka dinga amfani da shi idan za ka shiga wani application wanda ka kulle, sai ka duba wato time ɗin agogon wayarka, da shine za ka buɗe. So kamar yadda kuke gani, bayan ka riga ka wannan alamar yana kunne ne, sai ka wato kulle shi, saboda ko da mutum ya karɓa, in yana da thumbprint ɗinka, zai iya buɗe ko wani application ne wanda ka kulle da wannan application ɗin. So nan kuma kamar yadda kuke gani, wato intruder detection, shi ma ana buƙatan wato ka ainihin ka buɗe shi kamar yadda kake gani. So idan ka buɗe shi, duk lokacin da wani ya karɓa ya sa ba daidai ba, kaga in bai sani ba, to za ta ɗauki hoton shi ta maka saving ɗin shi. Kana karɓa, idan ka shiga za ka ga cewa wani ya abin nan ya cire ma security ba daidai ba, don haka ta ɗauka ma wato hoton shi. So idan ka haka, ka riga ka gama, sai ka wato a nan gurin photos ɗin nan ko kuma bidiyo, shi ma za ka iya wato ɓoyo ka ajiye bidiyo ko hoto a nan gurin. So yanzu za mu shiga nan, sai ka danna wato alamar plus ɗin nan kamar yadda kake gani, za ka shiga gallery naka. So yana kawo ka nan, za ka zaɓi duk wani application, a duk wani hoto naka da kake so ka ɓoye shi a nan gurin. So kana yin haka, ka riga ka gama zaɓa, sai ka danna wato add ɗin nan da kake gani, gashi nan a ƙasa, add. So kana danna add, ka riga ka adding na hotunan da ka riga ka abin nan. So kun gani, yanzu ya riga ya kawo mana nan shi sha ya kawo mana sunan gurin. So kana yin haka, ka riga ka ɓoye su. To ɗan uwa, abin da ya kamata ka yi, sai ka danna to alamar kwaɗon nan, ka danna wato OK da kake gani a nan gurin. So yanzu za mu danna alamar kwaɗon. So mun danna kamar yadda kake gani. So kana yin haka, ka riga ka gama duk wani seti da ya kamata a ce ka ma shi wannan application ɗin. So yanzu misali ne za mu gwada, tunda mun riga mun kulle WhatsApp. So yanzu alal misali wannan shine WhatsApp ɗinmu, za mu shiga ku gani. So kun ga a security da muka sa 123 ne.
So yanzu abin da ya kamata mu yi, za mu yi amfani da time ɗinmu. Kun ga mun sa 1 2 3, ya ce mana wrong pin number. So gashi nan mun ƙara maimaita wani kalan ma ya ce wrong pin number. So sai mu yi amfani da wato time ɗinmu. Kun ga yanzu time ɗinmu ƙarfe 12 ne da minti 22. So sai mu yi sauri kafin ya canza. Ko da ya canza ma za ka iya sa shi. Kun ga ya sa ƙarfe 12 da minti 22. Kun gani ya buɗe kai tsaye, ya kai mu wato application na WhatsApp. So kowane application dai ka riga ka mishi wannan, ka sa ka abin nan, ka kulle shi. So yanzu shi ma wannan kun gani time ɗinmu dai yana 12 da minti 22. So kun gani da ka danna kawai zai wuce. Amma muddin ba time ɗin ka yi amfani da shi ba, ba zai taɓa buɗuwa ba. So ka ga wannan, 'yan uwa, wannan ita ce hanya da mafi sauƙi da za ka yi ka wato ba wayanka tsaro. Ko da mutum ya san security wayanka, insha Allahu in dai kai wannan setting ɗin ba zai samu dama ya yi aiki a kai ba. So na gode, na gode. Ni ne da naku Ɗale Idris Ka Dage. Kada ku manta ku danna mun subscribe, ku danna ma alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, tanda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za su sanar da ku a cikin gaggawa. Na gode, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.